متحبلا. وأخلق به إذ ليس يخلق جدة جديدا مواليه على الجد مقبلا.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya kaddare mu da ganin yau 8 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, daidai da 15 ga watan wato 10 haihuwar Annabi Isa shekaru 2021. Barkanmu da haɗuwa tare da yan uwa masu kallo da sauraro a cikin wannan darasi na ilmul qira'at, karantar da littafin Shatibiya na al-Imam Abul Qasim al-Andalusi Shatibi. Wannan shine zama na 18. Allah tabaraka wa ta'ala ya muna muwafaka da dace a cikin wa'annan wato al'amurra da suka shafi Alqur'ani mai girma. Mallam yake cewa: wa amma Aliyun falkisa'i na'tuhu lima kana fil ihram fi tasarbala. Wato wannan shine baiti na 39. Mallam yake cewa: amma Aliyun falkisa'i na'tuhu lima kana fil ihram fi tasarbala. Wato amma Aliyu Alkisa'i shine siffarsa, na'atun dama siffa ke ne. Alkisa'iyu wato wanda ya amfani da haramin ko kuma amfani da tufafin da ake cewa alkisa lokacin da zai gabatar da harama da aikinsa na hajji ko kuma umra, shine mai makana fil ihram fihi tasarbala. A tasarbul shine wato sanya tufafi ko kuma sanya riga ko kuma sanya wato abun nan tufafi kenan zamu ce, kamar da Allah ke cewa: sarabilu min qatranin wa taghsha wujuhahum an-nar. Yan wuta tufafin sawa su wato daga jan ƙarfe ne, sannan kuma wuta za ta ainihin lulluɓe wato sukatansu, abun nan suka abun nan huskokinsu. Allah ya tsare mai kare. Don haka Imam al-Kisa ya yi amfani da alkisa don dama alkisa dama kiswa kenan, kamar da Allah ke cewa: wa 'alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wato wanda aka yi mahaihuwa gurinsa ke da wato a kansa ne wajibi ne tufatar da abun da aka haifa masa da kuma su waɗanda suka yi masa wato haihuwa ɗin, wato iyalinsa. Annabi sallallahu yana cewa: ma min muslimin kasa musliman thawban illa kana fi hifdhillah ma dama alaihi minhu khirqa. Babu wani musulmi da zai tufatar da musulmi da wani tufafi face yana cikin tsarewar Allah, kulawar Allah, matuƙar akwai sauran wannan tufafin a cikin jikin wato wannan bawan Allah. Don haka alkisa tufafi ne. Don haka kisa'iyu wanda ya sanya harma da ainihin tufafin kalar su da suka yi amfani da su a lokacin su. Imamul Kisa'i ɗaya daga cikin mutanen Kufa ne, ɗaya daga cikin makarantar ne na Kufa, wa'anda Imam Shatibi ya ce Kufa akwai mutane guda uku ma'abuta ilimi, kuma Kufar wadda take mai haske, wadda ta haskaka da ilimin wa'annan bayan Allah, wato Imam Abu nan Asim da kuma Hamza da kuma Imamul Kisa'i. Shi dai Imamul Kisa'i shine Abul Hasan Ali ibn Hamza al-Kisa'i. Abul Hasan alkunyarsa kenan, sunansa Ali dan Hamza al-Kisa'i an-Nahawi, masani ilimin nahawu na lugal arabiyya. Dama fannonin ilimi na addini ba su daidaituwa mutum ya san su yadda ya kamata sai ya kasance wato yana da ilmami, cikakken ilimi game da abin da ya shafi to lugal arabiyya. Shi yasa Imamul wato Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala ke cewa: man arada an yatabahhara fi ilmin nahwi fa huwa iyalun ala al-Kisa'i. Duk wani wanda yake son yayi nuta, ya zama gulbi, ya zama baharun a cikin ilimin lugal Arabiya ko nahwu in abun nan alal khusus, to dole ne ya kasance iyali, wato dole ya yi alaka, dole ya kasance wato ɗalibi ga ainihin al-Imam Ali ibn Hamza al-Kisa'i. Maganar Ali al-Kisa'i a cikin lugal Arabiya hujja ce daga cikin hujjoji. Yana da mazhaba daga cikin mazhabobi da yawa. Zaka ji an ce 'yan Kufa sun ce kaza, 'yan Basra sun ce kaza. A cikin 'yan Kufa, Imam al-Kisa'i ra'ayinsa a wannan maganar shine wato kaza. Don haka idan za ka yi zurfi a cikin ilmomi harkar lugal Arabiya, baya da za a yi baka ambaci Imamul Kisa'i rahimahullahu ta'ala ba. Imamul Kisa'i an rubuta daga Yahya ibn Ma'in yake cewa: ma ra'aitu bi aynayya hatain asdaqu lahjatan ko kuma asdaqu lahjatan min al-Kisa'i.
Da idanuwan nan nawa ƙwaya biyu da Allah tabaraka wa ta'ala ya bani, ban ga mutum wanda ya fi gaskiya wurin zance, ma'ana wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya cika sanya muwafaka a cikin abubuwan da yake faɗi ba a harshen Larabci, to irin wato Imam Ali ibn Hamzata al-Kisa'i rahimahullahu ta'ala. Idan ka duba tarihu Baghdad za ka samu wato wannan bayanin. Sannan an ruwaito Imam al-Kisa'i yana cewa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fil manam, faqala li alasta Ali ibn Hamza al-Kisa'i? Annabi sallallahu alaihi masa, ba kai ne Ali al-Kisa'i ba, dan Hamza? Fa qultu na'am. Sai kuwa nace na'am. Fa qala iqra li, karanta mini al-Qur'ani mai girma. Fa qara'atu lahu was-safati saffa har zuwa shihaban thaqib. Wato ya karanta masa surar da Allah ke cewa bismillahir rahmanir rahim was-saffati saffa, ya ci gaba da yi sai da ya kai wato shihabun thaqib. Faqal, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Ali, la ubahiyanna bika al'umma yawmal qiyamah. Wato babu shakka sai na yi alfahari da kai a ran tashi alƙiyama a cikin al'ummata, masana addini na, masana alƙur'ani na, masu kiyayewa ga ainihin lahaja ko kuma luga da na zo da ita wadda take mafi ainihin wato shahara. Imam al-Kisa'i, Allah tabaraka ta'ala ya karɓi rayuwarsa wato a Rai, ɗaya daga cikin garuruwa. Sannan a Muhammad da shi da Muhammad ibn al-Hasan shekara ta 180, Muhammad ibn al-Hasan shekara ta 189. Muhammad ibn al-Hasan da Imam al-Kisa'i Allah ya musu rasuwa shekara ɗaya, kusan ma kamar a ce lokaci ɗaya, a lokacin khalifancin Harun Rashid. A lokacin da aka birne su a makabarta, basarake Harun Rashid yake cewa dufina hahuna dufina al-ilm wal Qur'an. Ya nuna inda aka rufe wayannan bayan Allah, ya ce kai, an rufe Qur'ani kuma an rufe ilimi. Ma'ana kenan shi Muhammad ibn al-Hasan, ɗalibin Imam Abu Hanifa, a babban malami, kowa ya san sa cikin harkar Abu Hanifa, ya san dole sai an ɓace Muhammad wato Ibn al-Hasan. To da shi da Imam al-Kisa'i a harkar Qur'ani da qira'at da abin shafi Arabiya da kujerar suka rasu. To shine har wato Haruna Rashid ke cewa wato a yau ilimi da Alqur'ani wato sun rasu kuma an kulle su a wannan wurin. Ya nuna kenan Imam al-Kisa'i wato Allah tabaraka wa ta'ala ya masa baiwa mai yawan gaske a cikin wato lugal Arabiya da kuma abin da ya shafi a Alqur'ani mai girma. Aliyu Kisa'i yana da littafai da ya wallafa, yana da littafai waɗanda ya wallafa, wato mutum ne mawallafi daga cikin makarantar nan. A cikin makarantar nan guda bakwai, to shi Ali ibn Habib al-Kisa'i shine cikinsu ya fi zama wato Allah tabaraka wa ta'ala ya masa baiwa da wallafe-wallafen littafai. Ya yi rubutu a cikin lugal Arabiya da yawa, ya yi rubutu a cikin ilmul qira'at da yawa. Ya wallafa littafin da ke cewa Ma'anil Qur'an, sunan littafin kenan Ma'anil Qur'an lil Imam al-Kisa'i. Ya rubuta littafin da ake cewa Al-Qira'at lil Imam al-Kisa'i. Ya rubuta littafin da ake cewa Maqtu'ul Qur'an wa Mawsuluhu. Akwai littafin da ake cewa Maqtu'ul Qur'an wa Mawsuluhu. Ilimi ne daga cikin ilimomin ulumul Qur'an wanda sanin ina ne ya kamata, ina ne kalma take rababba, ina ne take haɗaɗɗa. Misali irin su kullama ko kuma ainama ko Allah ta'alu ko kuma illam ko allam. Wayannan kalmomin akwai inda suke raban rabe, an daban, lam daban, akwai inda kuma suke haɗe, allam. Hakanan haithuma ko innama, akwai inda inna take daban, mimun kuma da alifin a wata kalma daban, akwai inda kuma suke haɗe. To duka ulama'ur rasm wa dabt sun yi rubutu, sun fitar da wayannan ilmomi. To Imam al-Kisa'i na cikin wayanda Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara suka yi ta'alifi, suka rubuta littafi a cikin wannan ilimi mai daraja mai alaƙa da Alqur'ani mai girma. Bayan wannan yayi Annawadir al-Awsat da kuma Annawadir al-Asghar. Sannan yayi Al'addu wa ikhtilafuhum fi, abun da shafi addul ayi, shi ma har yanzu cikin fannoni ne na ulumul Qur'an. Addul ayi, Ilimi ne mai nuna wuraren da aka yi waƙafi, wuraren da aka yi aya a cikin wata ƙira'a, a wata ƙira'ar ba a yi aya wannan wurin ba da sauransu. Shi ma ilimi ne mai cin gashin kansa. Akwai littattafai da aka wallafa masu yawan gaske a cikin wa'annan fannonin. Yanzu misali Fatiha, Fatiha da kuka ganta ana cewa tana da ayoyi guda bakwai. To ayoyin nata guda bakwai akwai saɓani tsakanin malaman addul ayi ko kuma malaman Qur'ani akan shin ayoyi guda bakwai ɗin nan daga ina suka fara, shin da bismillah ko ba bismillah a ciki. Akwai wanda suka sanya bismillah a cikin ayoyi, akwai wanda ba su sanya bismillah a cikin ayoyin suratul Fatiha ba, sai dai suka je wurin idan siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim suka yi aya wannan wurin, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, nan ne wato aya ta bakwai. Kaga waɗanda ba su sanya bismillah ba to sun yi aya a wannan wurin. Waɗanda kuma suka sanya bismillah a matsayin aya a cikin suratul Fatiha to ba su sanya wannan wurin ba inda aka ainihin ɗiga aya. A taƙaice dai da su ɗin dukansu wato suratul Fatiha tana da ayoyi guda bakwai. Wasu surorin ayoyinsu sun fi bakwai, ya danganta daga inda wani makaranci ya aje aya, wani kuma bai ruwaito aya wato a wannan wurin ba. Don haka Imam Al-Kisa'i rahimahullahu ta'ala Allah ya masa wafati a wannan lokacin da aka ambata, wato ma'ana shekara ta 180. Yana da 189. Yana da ɗalibai guda biyu kamar kowanne makaranci daga cikin wato makaranta. Abin ɗalibinsa na farko shine Abul Harith, shine hu Al-Layth ibn Khalid Al-Marwazi Al-Baghdadi, ya rasu shekara ta 200 wato da 40. Imam Abul Harith kamar yake cewa rawa Laythum anhu Abul Harith Ar-Ridha, rawa Laythum anhu Abul Harith Ar-Ridha. Laythum wato Al-Layth ibn Khalid Al-Marwazi Al-Baghdadi shine ɗalibin Imam Al-Kisa'i na farko. Ɗalibinsa na biyu shine Abu Umar Hafs Ibn Umar Ad-Duri, wanda bayaninsa ya gabata. Ya ce wa Hafsun huwa Duri wa fi dhikri qad khala. Da Hafs wanda aka fi sani da Duri, wanda ambatonsa ya gabata, saboda shi wannan Hafs Duri din ya ruwaito ga Imam Abu al-Basri, sannan kuma ya sake dawowa wurin Imam Al-Kisa'i, ya sake yin wata ruwaya daban bancin waccan ruwayar da aka sani ta ainihin Abu Amr. Yana da ruwaya kuma daga Imam wato Al-Kisa'i. Abu Harith ya rasu shekara 240, a inda Imamul abun nan Hafs ibn Sulaim abun nan Ibn Umar Ad-Duri shi kuma ya rasu shekara 240 wato da shidda. A taƙaice dai kowane su wato shi Imam Al-Kisa'i ya rasu karni na biyu, Abul Harith da kuma Duri sun rasu cikin karni na uku. Ma'ana dai dukansu ba su fita daga cikin alqurunul mufaddala ba, wato wayannan muhimman karnoni wayanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafifitan mutane su ne jama'a da nake cikin su, sahabbai kenan. Thumma alladhina yalunahum, sannan wayanda suke bin wayannan jama'a su ne tabi'ai. Thumma alladhina yalunahum, sannan wayanda suke ɗalibai wato ga wayannan a bayan Allah. To don haka a Imamul Kisa'i rahimahullahu ta'ala shine wannan Imamul Kisa'i. Idan muka duba ramzinsa a cikin Shatibiyya shine ra'un. Da kaji Imamu Shatibi ya faɗi kalmar Alkur'ani mai girma ya biyo ta da kalmar da ke farawa da ra'un, yana nufin wato ƙira'ar Kisa'i, ma'ana Kisa'i ra'un ce wakiliyar Imamul Kisa'i a cikin littafin Shatibiyya. Kamar yadda ke cewa wa ha huwa ba'd al-wawi wal fa'u lamahu wa ha hiya askin radiyan baridan hala. Ha'un ɗin huwa in ta zo bayan wawun ko bayan lamun ko bayan fa'un ka daure wannan ha'un ɗin. Su wa ke yin wannan radiyan? Sai fara da shi Kisa'i ɗin. Don haka duk inda wa huwa yake Imam Kisa'i zai ce ne wahwa da dukkanin wato ɗaliban nasu, ma'ana kira'ar ko kuma riwayar ɗaliban nasu hakan take, Durin Kisa'i da kuma Abul Harith. Wahwa ala inna hadha lahwal qasasul haqq, wahya da babun nan lahya, wa in darul akhirata lahyal haywan ko kuma lahwal haywan, ka daure dai hawan dai almuhim. Akwai abubuwa daban-daban waɗanda Imam Kisa'i ya rawaito a cikin ƙira'arsa wanda ya bambanta da Hafsu da muka fi shahara da ita, da ta fi shahara a cikin wato abin gan mutane. Akwai inda kuma suka yi ittifaqi. Yanzu misali kalmar farko a cikin Farsh inda Allah ke a cikin Fatiha Maliki yawmiddin, to a nan wurin da Hafs Ko kuma in ce da Asim da Kisa'i suke karantawa haka din maliki, sauran makaranta kuma su ce maliki yawmiddin. Haka idan ka zo wurin basmala, Imam Kisa'i na cikin suke yin bismillah tsakanin surori. Idan an kare sura za a shiga wata sura. Amma idan za a fara sura, idan za a fara karatu a farkon sura, wannan wajibin kowa ne, wajibin dukkanin makaranci ne, har wanda ba makaranci ba. Idan ya zo fara karatun Alkur'ani mai girma, farkon sura wajibi ne mutum ya karanta bismillah sannan ya shiga wato sura. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Idan an zo an kare sura ne za a shiga wata, to nan ne wasu daga cikin makaranta suke da bismillah, wasu kuma suke da ita da sabi, wasu kuma ba su da bismillah ga baki ɗaya, sai dai ka kare sura kawai ka shiga wata ba tare da yin bismillah ba, kamar yadda kira'a ce ta wato Hamza Az-Zayyat. Bayan wannan, Imam Al-Kisa'i na da imaloli da yawa. Idan aka duba aka yi istiqsa'i, za a samu cewa ya fi kowa imala. Me imala? Yamala. Me imala? Imala kubra. Mene imala? Idja'i. Menene haka nan? Karkatar da fataha zuwa kasara, karkatar da alifin zuwa wato yawa. Kamar nada sai a ce nadi, alqa sai a ce alqi, al'a'la a ce al'a'li, wa ma adraka a ce wa ma adarika. To Imam Kisa'i yana yin wannan gaba ɗaya. Sai yana ya ma keɓanta da wasu abubuwa waɗanda sauran makaranta ba su da shi. Shine me? Imalatu ma qabla ha'i ta'nith, wato ha'u ta'nith, ha'un din mata, sai a yi imalar ta da ita da duk abin da ke gabaninta. Alqari'a ya ce bismillahir rahmanir rahim, alqari'i, ta'un din mata, alqari'atu, alghashiyatu, alhaqatu, Aishatu, Fatimatu, Khadijatu, Maimunatu. Da ya wakafi ga wayannan abubuwan imala yake yi. Aishe misali, Mariye misali, alqari'i, alghashiye da sauran dukkanin wurare in ba alifin ya gabaci ta'un ta'nif din ba. Irin a ce wato as-salah ko az-zaka, nan ba zai ce as-salih ba ko kuma ce az-zaki. Malaman taujihi suka ce idan aka yi haka, canjin da an kai ma wannan kalmar ya yi yawa, kuma zai yi nauyi ga su mutane a wurin furtawa. Kuma dama ka'idar lugal arabiyya shine karkata zuwa ga sauƙi duk inda ma amkana, almailu ila tashil ma amkan, karkata zuwa ga sauƙaƙewa duk sadda wato abun ya yiwu. Bayan wannan, akwai kalmomi a cikin Alkur'ani mai girma waɗanda yake ya bambanta da sauran makaranta a wurin karanta su. Irin la yasma'una fiha lagwan wala kidhaba, sai ya ce la yasma'una fiha lagwan wala kidhaba. Da irin su yusqawna min rahiqin makhtum khitamuhu misk, Imam Kisa'i yana cewa khatamahu misk, yusqawna min rahiqin makhtum khatamahu misk. Haka irin su faqadarna fa ni'mal qadirun, zai ce faqaddarna fa ni'mal qadirun. Haka fatanfa'uhu dhikra, zai ce fatanfa'uhu madadin fatanfa'ahu adh-dhikra da wato Asim ke karantawa. Haka yana su fakku raqaba aw abun nan aw it'amu. Fakku raqaba zai ce fakka raqaba aw at'ama fi yawmin dha masghabi. Haka ne Imam Kisa'i wato yake karanta wannan wurin. Haka nan wa idan qalabu ila ahlihim qalabu fakihin, sai ya karanta fakihin. Wa mar'atuhu hammalat al-hatab, ya ce wa mar'atuhu hammalatul hatab. Haka nan ara'aita mai alaka da tambaya, irin su afara'aita, ara'aita da sauransu, zai ɗebe ainul kalima, ma'ana ya ɗebe harafin tsakiya a cikin kalma mai harufa uku. Ara'aita ce araita, araita alladhi yanha, insha araita fil istifhami la ayna raji'un wa anna fi in sahil wa kam mubdilin jala. Haka nan wa ma huwa 'ala al-ghaibi bi dhanin, darun ɗin nan ya rubuto shi da dha, wa ma huwa 'ala al-ghaibi bi dha, dha bi dhanin. Haka nan bal ajibta wa yaskharun, sai ce bal ajibtu wa yaskharun. Laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati, sai laqad alimtu ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair. Haka nan salamun hiya hatta matla'il fajr, yakanta da kasrar lamu, salamun hiya hatta matla'il fajr. To wannan shine Imam al-Kisa'i. Wa'annan su ne kaɗan daga cikin alamomin karatunsa, ko irin su watar nasa sukara, zai ce watar nasa sakri wa mahum bi sakri. To wa'annan su ne kaɗan daga cikin alamomin karatun Imam Ali Ibn Hamza al-Kisa'i rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Allah Ubangiji ya ƙara ganar da mu, ya ƙara fahimtar da mu, ya ƙara samu ga daidai. Za mu dakata anan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.